Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Kamar da muka muku alkawali, muka ce mun zo right back mu kawo muku wannan shiri Saidina Hussein. Wannan Saidina Imam Hussein, jika manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da na Saida wato Fatima da kuma Saidina Ali. Wannan bawan Allah, wasu suka ce wai mutane na batun shi too much, wani lokaci ya kai su fahimce su gane abin da ya same Imam Hussein, wai ya jima, wai shekaru da yawa, ya kamata su manta. Wannan mutane kuma suka ce wai musulunci, manzon Allah ya kafa musulunci nan yadda Allah ya ce ya shimfida shi, ya saura ma mutane su yi. Imam Hussein nan suka ce wai ba abin da ya kara, ba abin da ya rage, musulunci nan daban, bai da wani position ciki, amma da abin da ya same shi ya bai ba daidai ba ne. Amma wai banda wannan babu wani abu kuma banda wannan. Abin da yake ya ba shi muhimmanci shine jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce la, wai ba su fahimci wannan Imam Hussein nan ba. Cikin wa'annan mutane akwai Sheikh Faruk, wanda yake yanzu nan zai muna bayani. Yana cikin wa'anda yake kowane shekara suna nuna bacin rai, su ta kuka. Aka tambaye su menene, sai su ce wai an kashe jika manzan Allah daga Karbala, wai an mishi kaza, an cire kaza. Sheikh Faruk, muna maka sallama na musulunci, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Qibla FM.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya kake, Sheikh, ya family?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah, ya kuma?
Mu ma muna nan lafiya, alhamdulillah. Yanzu mun same ka nice and clear. Sheikh, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Saidina Imam Hussein da kuma wato da na Saida Fatima da Saidina Imam Ali, wasu suka ce wai ya bar duniya 1000 plus years ago, amma ku yi haƙuri, ku bari wannan yearly remembrance da kuke yin nan. Na ja baya, wai bai da kuma matsayi cikin musulunci banda cewa jika manzo Allah ne. Ka doki abin magana, Sheikh yanzu nan zai muna bayani kan wannan subject ga on Qibla FM. Sheikh, bismillah.
نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان القوي اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، الموصي أمته باتباع الثقلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله تعالى عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، سيما بقية الله في أرضهم، واللعنة الدائمة على أعدائهم جميعا ومنكر فضائلهم من الآن إلى قيام الساعة يوم الدين. أما بعد، السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائي. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين. نعم، اللهم صل على محمد وآل محمد. To, yan uwa al'umman musulmi, yani kanin ku ne Faruk, ɗanku, almajirinku, ina gaida dukkan ku jami'an, ina ce muku salamullahi alaikum. Kuma muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da inayansa ya sa muka kai wannan rana, kamar yadda muka yi alkawali cewa za mu zo mu yi wannan maudu'u. Sa'annan muna gode ma yan Kibla FM, bil khusus Mr. Fuad, Allah masa da dubun alkhairi da wanga daman da suka bamu. Mubasharatan za mu shiga cikin maudu'u gaba ɗaya. Na'am, na farko wato za mu yi magana ne wane ne Imam Hussein, wani daur ya yi a cikin wannan musulunci, saboda wasu shubuhoyi da yake rufa a nuna cewa Imamu Hussein, al-Imamu Hussein shi ba cewa shi jika ne na manzon Allah, babu abin da ya yi ma musulunci. Yani madmunin magana yana nufi cewa Imamu Hussein kenan in bayan an cire kakansa kenan bai da wani kima, wal iyazu billah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Na farko, al-Imam Hussein an haife sa kwana na 3 cikin watan Sha'ban, hijiran manzon Allah yana da shekara 4. Manzon Allah ya hijira zuwa ga Madina shekara 4 sai al-Imam Hussein salamullahi alaihi. To ya imamancinsa shekara 11 ne bayan kisan da aka yi ma yayansa, shekara 50 bayan hijira. To Imamul Hussein kuma duniya shekara na 61, yani 61 bayan hijira.
A gyara sayuwa, Sheikh.
Na'am, yana break kuma ko?
Eh, yana break gaskiya. A duba. Na'am.
Ba wa
Na'am.
Ba easy ba ne.
Na mean wayan nan ne. Ina da imani shi ne. Eh, shi ne. In an duba wanda ya gyara abin shi ne.
Phone.
A ina min wayan nan ne, wayan da ke connecting nan shi ne. In aka je straight to abin magana ka samu better result.
Okay.
Eh.
Okay. Ana ji na?
Muna jinka. Go ahead, Sheikh.
Na'am. To, abin da muke fada, na'am, Imamu Hussein ya bar duniya manzon Allah na da shekara 61, yani 61 kenan. To, cikin lakubban Imamu Hussein ne Sayyidu Shuhada, Sarullah da Khatibul Barat. Ana ji na ko?
Muna jinka, kuma muna work wani director wayin da za mu zo da kai kuma, amma go ahead.
Na'am. To, matattaki Imamu Hussein akwai Rubab, Rubabul Laili, akwai Ummu Ishaq, akwai Shahru Banun. Sannan ‘ya'yansa akwai Imamu Sajjad, akwai Aliyul Akbar, akwai Aliyul Asgar, akwai Sukaina, akwai Fatima, akwai Ja'far. Idan da su ne ‘ya'yan Imamu Hussein salamullahi alaihi.
Muna son Sheikh ya hold on for a minute, ya so mu switching shi over, mu ci gaba da wannan tattaunawar mu on Qibla FM, domin maganar da zai yi yana da muhimmanci ƙwarai, kuma ya prepare wannan topic, ya kamata mu kuma mu taimaka abin ya fito clear. Ya so in akwai wani tambaya ne da za a mika ma Sheikh, an tun an ji maganar shi nan da kyau. Kuma muhimmancin wannan abin kuma shine daga baya kuma mutane duniya wurare da dama za su saurara. Ya kamata in ana aika musu wannan bayanat su same shi kuma with good, abin ya fito clear. Shi yasa yanzu yanzu nan muna ƙoƙarin mu switching shi over. In muka switching shi over, wannan zai za mu use another method kenan. Muna hope kaman wannan ya zama wanda zai ba mu wato wannan daman mu ji shi da kyau a wannan lokacin ga. Shi yasa wanda kuke tare da mu, ku bear with us right here on Qibla FM. Sheikh Faruk shi ke tare da mu. Iya soma magana kuma yanzu nan kuma za mu ji shi. Shi yasa muna try mu switching shi over. Yanzu nan za ku ga alama kaman mun switching shi over. Shi yasa Sheikh ya gan wato muna ƙoƙari mu zo da shi. Na'am. Ina ce Sheikh in yana ji na ya bari sani. Na'am. Salamu alaikum, Sheikh.
Salamu rahmatullah.
To, yanzu muna samun wani feedback ne da ke zuwa kuma. Wani connection ka wurin nan akwai wani abu da ke da conflict.
Ba easy ba ne.
Definitely. Duba su wannan. Zai sa wanda ke sauraron mu, Sheikh na da wani conflict wurin shi, definitely wanda ke shiga cikin abin maganan shi. Shi yasa yanzu, salamu alaikum, Sheikh. Yana da wani conflict na wani connection. Wanganga makiyan Sayyidina Imam Hussein, Kila suna da hannu ciki fa. Kila suna da hannu ciki, suna son su shiga cikin maganan nan. Amma Ubangiji ba zai ba su dama ba fa. Shi mun ji wannan tarihin ga da kyau, mun ji maganan, mun fahimci cikin ikon Allah. Salamu alaikum, Sheikh. To, Sheikh har yanzu matsalan nan ke damun shi. Mun try, ina ce anya guda guda uku, ukun duka yana ba shi matsala. Ukun duka na ba shi matsala. Amma dai na san dai ya gyaru kuma yi maganan nan. Kuma in muka soma magana bayan ya kare, za mu yi ƙoƙari mu cire ɓangaren da ya so clear, mu zo muku da shi separately. Shi sa, kamar da nake fada, za mun yi editing mu cire inda ya fito da kyau nan mu sako muku mutan duniya. Salamu alaikum, Sheikh.
Alaikum salam.
Masha Allah. To yanzu muna jin ka loud and clear. Muna fata ka maintain hakan ga mun have a good, you know, mun samu good luck. Go ahead, Sheikh.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Na'am. To in ci gaba kenan ko?
Eh, da na ce a soma muna tun farkon nan, kuma wurin ramin maganan nan a keep shi close hakan ga ya yi perfect.
Okay. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، الموصي أمته باتباع الثقلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين. To, yan uwa al'ummar musulmi baki ɗaya, yani kaninku ne ɗanku almajirinku Faruk, ina gaida dukkanku jami'an, ina ce muku salamullahi alaikum. To, sa'annan muna gode ma yan Kibla FM baki ɗaya da al'umma baki ɗaya da wannan dama, da wayanda za su zo su saurara mu daga baya. Allah ya saka ma kowa da dubun alkhairi. Na'am, na farko wannan maudu'u za mu yi shi ne saboda wasu shubuhohi wayanda yake suna tafiya don nuna cewa Imam Hussein, a bayan cewa shi jika ne na manzon Allah, yani babu wani daurin da yake yayi a cikin wannan musulunci. Kenan kimansa duka na daurani ne ga kakansa kawai, babu wani, wato in ba kakansa kenan bai da wani kima. Wal iyazu billah, wannan na daga cikin abin da yasa za mu yi wannan zama. Na'am, na farko Allah madaukakin sarki za mu, to, ko da yake na farko dai, wane ne Imam Hussein salamullahi alaihi? Al-Imam Hussein an haife sa hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da shekara 4, kwana na 3 na Sha'ban. Hijiran manzon Allah na da shekara 4, a Madina aka haife sa. Sa'annan ya yi imamancinsa shekara 11 ne bayan kisan da aka yi ma yayansa Al-Imamu Hassan, shekara na 50 bayan hijira. Shi kuma Imamul Hussein an kashe sa ne, ya yi shahada ne shekara na 61, yani 61 bayan hijira. To, a taƙaice kenan, ba mu so mu tsawaita surutunmu. Na'am, na farko kuma ma lakubbansa da aka sansa da shi, ana ce masa Sayyidu Shuhada, Sarullah, Qatilul Abarat. Sa'annan matansa kuma akwai Rubab, Rubabul Layl, akwai Ummu Ishaq, akwai Shahrubanun. ‘Ya'yansa kuma akwai Imamu Sajjad, akwai Aliyul Akbar, akwai Aliyul Asgar, akwai Sukaina, akwai Fatima, akwai Jafar. To wannan a taƙaice kenan, gabanin mu shiga cikin ainihin rayuwar Imamu Husaini, wani abu ne daura ne a cikin rayuwar Imamu Husaini har zuwa ƙarshen rayuwarsa.
Na'am, na farko dai ya kamata mu gano wane ne Imamul Hussein salamullahi alaihi. Kuma gabanin mu yi aka, dole ne mu kawo wasu ayoyi na Qur'ani da suke ishara zuwa ga Imamu Husaini salamullahi alaihi. Shi ma yana daga cikin wannan ayoyi. Na farko, Allah madaukakin sarki yana cewa: "Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin." Wannan aya ya sauko ne kan wasu mutane guda biyar. Na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Na biyu Imamu Ali, Nana Fatima, Hassan da Husaini. Aya wato wasu mutane ne Christians na yan Najran, yan Nasara, suka zo suke jayayya da manzon Allah kan Annabi Isa. To bayan manzon Allah ya kawo musu dalilai, sun kiya, suna nacewa, wato basu dalilan kuma wanda yake karara ne da dukkan mai hankali ya kamata ya karɓe shi, suka ki karɓan wannan dalili. To shine Allah madaukakin sarki ya sauko da wannan aya, yana cewa duk wanda ke jayayya da kai bayan ilimin shi sanin Annabi Isa ya zo maka kai manzon Allah, wato kafi su sanin ilimin Annabi Isa, su abin da suke sani, yani suke fada a kansa, yani ba su da ma ilimin shi, amma sun zo suna jayayya da kai akan wannan. To ka ce musu su zo da, in sun san abin da suke fada gaskiya ne, su zo da 'ya'yansu. Ta'alau nad'u abna'ana, su zo da 'ya'yansu, wa abna'akum, kuma musulmai ku zo da 'ya'yanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, ku su zo da matattakin su, mu zo da matattakin mu, su ma su zo da matattakin su, wa anfusana wa anfusakum, mu ma mu zo da kawunan mu, mu fito da mu da kawunan mu, mu fito da kanmu, su ma su zo da kawunan su. Thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Sai mu zo mu yi sinai, rantsuwa na sinuwa tsakankanin mu, Allah ya sanya la'anan Allah akan masu karya. To da manzon Allah zai fito da suwa ya fito? Da aka ce nad'u abna'ana, mu fito da ƴaƴanmu, wasuwa da manzon Allah ya fito? Manzon Allah yana da ƴa, ita ce na Fatima, amma bai fito da ita ba, sai fito da Hassan da Hussein. Wannan ke nuna maka darajar Imam Hussein. Idan ka ce bayan manzon shi ba kowa ba ne, to wannan daraja ne daga cikin darajoji na Imam Hussein. Bai fito da kowa a cikin musulmai ba, akwai sahabbai da suke da ƴaƴansu. Me yasa manzon Allah bai fito da kowa ba? Ya fito da wayanga mutane biyu kawai. Wa nisa'ana wa nisa'akum, ya fito da aka ce mu fito da matattakin mu, su ma su fito da matattakin su. Ya fito da Nana Fatima akan ita ce matansa, ta saya madadin matansa. Wa anfusana wa anfusakum, mu fito da kawunan mu. Manzon Allah sai ya fito da Imamu Ali akan matsayin kawunan mu, nafsu Rasulillah. Wannan ke nuna maka wayan ganga suke su ne ainihin musulunci, suke masalata musulunci, su suka saya a duniyar musulunci. In ma yani wani la'ana zai zo ya sauka kansu, ba fito da kowa ba. Wannan kurun ya kamata mutu ka gano cewa Imamul Hussein ba ƙaramin mutu ba ne. Wannan na farko kenan. Aya ta biyu, an yi wato malaman tafsiri sun kawo wannan lamari na nuna cewa Imamu Hassan da Imamul Hussein sun taba wani ciwo ne. To wannan ciwo da suka yi, she Imamu Ali da Nana Fatima suka yi nazar tsakaninsu da Allah. Idan aka ce nazar, yani yana gaban alkawali, kaman kai alkawali da wani, amma nazar yana gaban alkawali, wato alkawali ne mai tsanani kuwa, kai alkawali tsakaninka da mutum. To she suka yi nazar tsakaninsu da Allah cewa idan ka ba al-Imamu Hassan da al-Imamu Husaini lafiya, za mu yi azumi kwana 3 jere don mu gode maka. To she Allah madaukakin sarki ya ba Imamu Hassan da Imamu Husaini lafiya, she suka cika wannan alkawali. To bayan sun cika wannan alkawali, shine Allah madaukakin sarki ya sauko da wannan aya, yana cewa yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Na'am. A takaice, wannan aya madaukakin sarki ya sauko ne kan wayanga mutane hudu, Imamu Ali, Imamu Hassan da Nana Fatima da Imamu Hussein salamullahi alaihi. Allah ya nuna cewa sun cika wannan nazar da suka yi, yufuna bin nazr, sun cika yani wannan alkawalin da suka yi ma Allah nan, sun cika wannan alkawali. Amma mahallu shahid, saboda sun yi wani aiki, Allah ya yabe su da wannan aiki. Yace me? Mahallu shahid yace wa yut'imuna ta'aman ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Yani bayan sun yi wannan azumi na cikan alkawali, kwana na farko sun yi azumi, abinci kadan da suke da shi za su yi buɗe baki da shi. She miskin, yani wani talaka ya zo musu, ya ce wai bai da abin da zai ci. Abincin da za su yi buɗe baki da shi suka ɗauki suka ba wannan talaka, suka sha ruwa, suka yi kwana da shi. Wa yatiman, ya rana na biyu, yani maraya ya zo musu, bayan za su yi buɗe baki, abincin da suka aje za su yi buɗen baki, suka ɗauki suka ba wannan maraya. Kwana na uku, abincin da za su ci, wa asiran, kwana na uku, abincin da za su ci, wanda aka sake shi daga sarka ya fito bai da abinci, bai da inda za shi, sai ya huskanci gidan Nana Fatima, ya san wurin da ya zo ya ci abinci. Abin da za su yi budan baki da shi suka ɗauki suka bashi, suka ba wannan asir. Kwana 3 ba su ci abinci ba, ruwa kawai suke sha. A karanta duk tafasir za a gani. Akan wannan ne wato Nana Fatima, Imamu Ali, Hassan da Husaini duka suka yi wannan azumi. Shi Allah ya ce wa yut'imuna ta'aman ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, suna ciyar da yani abinci zuwa ga talaka, wa yatiman da yani maraya, wa asiran da wanda yake an sake shi a sarka. Kuma suna cewa bayan sun ciyar da su, ce suka ce wa innama nut'imukum liwajhi Allah, mu mun ciyar da ku ne saboda Allah ne kawai, ba muna neman komai a gunku bane. Liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu neman komai a gunku, ba mu neman wani godiya, mun ciyar da ku ne kawai saboda Allah madaukakin sarki. Ayan na da tsawo, Allah ya kawo yani a yabonsu a cikin wannan aya, wannan sura. Allah ya kawo yabonsu da tsawo a ciki, ba mu so mu tsawaita zance akan wannan. Kuma wannan aya Imamu Husaini yana ciki. Wanda bai san Imamu Husaini ba ya san cewa wannan aya Imamu Husaini yana ciki. Na'am. Allah madaukakin sarki yana cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira. Malaman tafasir duka sun tabbatar cewa wannan aya gabanin ya sauko, manzon Allah ya lullube Hassan da Husaini da Nana Fatima da Imamu Ali, yace Allah, wa'yan ganga su ne yan gidana, ka tafiyar da dauda a cikin su, ka salkake su salkakewa. Sai Allah ya sauko da wannan aya. To ka sani cewa Imamul Husaini yana cikin wannan aya, kuma babu wanda ya isa yayi inkarin wannan abu. Imamu Husaini yana ciki. Wanga kuma na daga cikin darajojin Imamul Husaini salamullahi alaihi. Manzon Allah na cewa bayan musulmai, manzon Allah ya kira su sun shigo cikin musulunci, sun bar bautan gumaka, ya fidda su cikin duhu, ya kawo su cikin aski. Me suka ce wa manzon Allah? Suka zo suka ce masa, manzon Allah, me kake so mu baka bayan wanga alkhairi da kake kayi mana? Manzon Allah ya ce ban son komai. Allah ya ce ka gaya musu, kulla as'alukum alayya ajran illa al-mawaddata fil qurba. Manzon Allah, Allah ya ce ka gaya musu ban son ku bani komai face ku so yan gidana makusantana. Abinda manzon Allah ya gaya ma musulmai duk gaba ɗaya kenan, ban son komai a gunku bayan fidda ku cikin duhu da nayi na kawo ku cikin aski, ba na son ku bani komai. Abinda nake so a gunku shine kawai ku so yan gidana, illa al-mawaddata fil qurba. Kaje ka duba duk tafasiru, suwa ake nufi na ahlul qurba? Su ne Imamu Ali, Nana Fatima, Hassan da Hussein. Wayanga ake nufi da su. Imamu Hussein yana ciki. Shi yasa dan uwa musulmi, in baka san wane ne Imamu Husaini ba, shine wanda ayoyi suka sauka a kansa. Ayoyi suna nan da dama, amma mun saya nan. Qur'ani wani wuri na cewa assalamu ala ali yasin. Allah na sallama ga alayen manzon Allah.
A cikin Qur'ani. Shi yasa kake ji muna cewa idan mun ce al-Imam Hussein, mu ce alaihi salam ko salamullahi alaihi, saboda Allah ne ya fara musu sallama a cikin Qur'ani. To wannan shi ne. Na'am. Ba za mu so mu sawaitar da zance kawo ayoyi a cikin Qur'ani da ke tabbatar da darajojin Imam Husaini ba. To, na farko, gabanin mu shigo cikin wasu ruwayu da manzon Allah ya yi magana akan Imam Husaini. Dan uwa musulmi, ya kamata ka gano cewa muna magana ne game da ɗaya daga cikin jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Jini ne na manzon Allah. Shi sa ɗan uwa musulmi, kana sauraron mu, ka buɗe zuciyanka ka ji abin da muke fada, ka ji bakin wanda yake fita, ka ji abin da ake faɗi maka. Na farko, idan muka koma cikin Sahihu Tirmizi, juz'i na 2, saf'a na 307, yani fi manaqib al-Hasan wal Husayn, me yake cewa? Yake kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi: inna hadha malakun lam yanzil al-arda qattun. Manzon Allah yana cewa wai wannan mala'ika bai taba saukowa ba a doron kasa ba, abadan bai taba saukowa ba. Qabla hazihi laila, gabanin wannan dare, wato wannan mala'ika bai taba saukowa ba. Yani manzon Allah na zaune ne yake gaya musu mala'ika ya zo masa, amma wannan mala'ika bai taba saukowa ba kattu gabanin wanga dare ga da ya sauko ga bai taba saukowa ba. Yace mi ista'adana rabbahu an yusallima alayya, Allah madaukakin sarki ya masa izini ya min sallama, wa yubashshirani, kuma ya min bushara, bi anna Fatimata sayyidatu nisahi ahli aljanna, kan cewa na Fatima ita ne shugaban matan aljanna, wa innal Hasana wal Husaina sayyida shababi ahli aljanna, kuma Imamu Hassan da Husaini su ne shugabannin samarukan aljanna. Wannan ruwaya ne ingantacce a cikin Sahih Tirmidhi. To wannan kurun, in ma muka saya akan wannan ruwaya kurun, ya isa ya nuna ma mai sauraro cewa Imamul Hussein yani ba kamar yadda wasu suka ɗauke shi ba ne cewa kakan banda kakansa shi ba kowa ba ne. Abadan, abadan. Imamul Husaini, na'am, ai dukkan wani mutum, duk bani Adam da muke nan a doron kasa, in ba don manzon Allah ba, mu ba kowa ba ne. In ba don manzon Allah ba, mu ba kowa ba ne. Amma akwai wasu sun fi wasu. Shi yasa Imamu Husaini ya kai wannan matsayi ne saboda ya cancanci ne ya kai wannan matsayi. Allah na zaban mutane wayanda yake sun cancanci su kai wani matsayi ne. Shi yasa Imamu Husaini ya kai wannan matsayi saboda ya cancanci ne ya zamo jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Me yasa da ni da kai ba mu zamo jinin manzon Allah ba? Me yasa da ni da kai ba mu zamo Imamul Husaini ba? Saboda Imamul Husain ya cancanci ne ya zamo jika na manzon Allah, wanda manzon Allah baya wasa da shi. Har Allah madaukakin sarki na sauko da mala'iku wayanda yake ba su taba saukowa ba su ba manzon Allah bushara cewa Imamu Husaini da yayansa Imamu Hassan su ne shugabannin samarukan aljanna baki ɗaya. Sa'annan ruwaya wanda yake ya zo cikin Sahih Tirmizi, ko mu ce Sunan Tirmizi, juz'i na 2, safa na 307, a wannan babu na fi manaqib al-Hasan wal Husain, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, yana cewa Husainu minni wa ana min al-Husayn. Yace Husaini daga gare ni ne, fatin na ne, ni jikina fatin jikina ne, ni kuma daga Imamu Husaini ne. Manzo Allah na nuna maka wani sirri da ke tsakanin shi da Imamu Husain salamullahi alaihi. Wai ni Imamu Husaini daga gare ni ne, ni kuma daga Imamu Husaini ne. Ya ci gaba yana cewa ahabballahu man ahabba Husaina, Allah na son duk wanda ya so Imamu Husaini. Allah na son duk wanda ya so Imamu Husaini. Yace Husainu sittun min al-asbab, cikin jikoki Imamu Husaini jika ne.
Wato jikoki da kake ji ana jikoki, to Imamu Husaini, in ana maganar jikoki, to Imamu Husaini su ne jikoki na farko, su da fara kira gabani a kira wani kowane ne. Shi yasa manzo Allah ke cewa Husainu sibtun min al-asbat. Yasa wanda in baka san Imamu Husaini ba, wannan shine Imamu Husaini salamullahi alaihi. Har ya kai musulmi na irin wannan magana, har ya kai musulmi na irin wannan magana. Kuma wayanda ke irin wayan gama gagganu su ke fitowa suna cewa wai wasu na zagin sahabbai. Shin Imamu Husaini ba sahabi ba ne? Bainakum wa bainallah, tsakaninku da Allah, Imamu Husaini ba sahabi ba ne? Yau abu da baki kamar yanzu yanda dan fada, shin in ce Muawiya mai ya kulla ma musulunci, zaka ga zuciyan wani ya ƙone shi. Kuma ina faɗi ne da babban murya, me ya kulla ma musulunci? Me yayi a cikin musulunci? Wani daur ya play cikin musulunci? Shi dai kashe jinin manzon Allah. Amma ire-iren su ana ɗaukaka su, ana kai su wani matsayi fiya ga wayanda su ne shugabannin samarukan aljanna. Inda musulunci ya kai kenan. Na'am, za mu zo mu bi kan wayan ga duka mururul kiram insha Allah. Na'am. Idan muka koma cikin Madinatul Mu'ajir na Sayyid Hashim Al-Bahrani, juz'i na 4, saf'a na 51, me yake cewa? Yace anil Imam Al-Husayn salamullahi alayhi qal ataitu yawman jaddi Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi. Wai wani rana na zo wurin kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, fara'aitu Ubay ibn Ka'ab jalisan indahu, sai na ga Ubay dan Ka'ab yana zaune kusa da manzon Allah. Fa kala jaddi marhaban bika ya zaina samawati wal ard. Sai manzon Allah ya ce marhaba da kai ya kai adon duniya da lahira, ya kai adon sammai da kasai. Wato ado shi ke ƙawata sammai da kasai, abin da manzon Allah ya kira shi kenan. Marhaban bika ya zaina samawati wal ard. Marhaba da kai ya kai Imamu Hussein, ya kai ado wanda kake kai ne adon sammai da kasai. Fakalan nabiyu sallallahu alaihi wa alihi, ruwaya na rasawa ari kai da kita, fakalan nabiyu sallallahu alaihi wa alihi ya Ubay ibn Ka'ab wallazi ba'athani bil haqq. Ya kai Ubay dan Ka'ab, wanda na ranse da Allah, na ranse da wanda ya aiko ni da gaskiya, nabiyyan, kuma ya aiko ni na zamo ba annabi, innal Husaina bin Ali fi samawati a'zamu mimma huwa fil ard. Na ranse da wanda ubangijin da ya aiko ni da gaskiya kuma ya aiko ni na zamo ba annabi, Imamu Hassan, hakika shi Imamu Hassan, Imamu Husain alayhi salam, darajarsa a sama ya fi darajarsa a wannan duniya. Gashi nan yanzu ma, a yanzu ma an yani ba ma san wane ne Imamu Husaini ba a duniya, mutane ma ba su san darajar shi ba, har ya kai wasu suna irin wayan gama gagganu na nuna cewa shi ba kowa ba ne, ba wani abin da yayi a cikin musulunci. Subhanallah. Sai sa manzon Allah ke cewa darajar Imamu Husaini a wannan duniya, a lahira ya fi a wannan duniya. Na'am, ya ci gaba yana cewa wa ismuhu maktubun an yamin al'arsh, sunansa an rubuta shi ne daga daman al'arshi. Yace innal Husaina misbahul huda wa safinatun najat. Kaga Imamu Husain shine mai misbahul huda, aske na shari'a, wa safinatun najat, wa safinatun najat, kuma shine jirgi nan nasira. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fada akan Imamul Husaini kenan, ya ce innal Husaina misbahul huda wa safinatun najat. Wa Imamul Husaini shine asken nan na shari'a kuma shine jirgin nan na tsira. Wannan manzon Allah ya fada alaihi afdalus salat wassalam. Cikin wayan garuwayoyin ga duka da muke karantowa, za mu gano cewa Imamu Husaini yana kan wani matsayi na daban wanda mutane yake da wuya kwaran gaske su fahimci wayannan masoyi. Kuma abin da ya kuma kara sa ba kara sanin su wane ne Ahlul Bait ba, gaba mun zo mu karanto wasu abubuwa da malamai suka fada kan su, yani abubuwan da yake ya gudana na taushe darajojin wayan ga mutane, saboda kai kankan ma kai magana a kansu in ba kashe ka ba.
A wani zamani. To, bari mu karanta wannan da sauri gabanin mu shigo cikin waɗannan abubuwa, insha Allah. Na'am, na farko wannan ya zo cikin Biharul Anwar, cikin littattafanmu. Imamu Husaini ya hadu da ɗan uwansa Ibn Hanafiya, ke ce masa, to yake masa kashedi. Ibn Hanafiya ke ce masa wanga fitan da zai yi, yani Imamu Husaini kai ya fita. Lokacin da mutanen Kufa suka kira Imamu Husaini, yani ya fito ya zo, su sun taimaka masa. To shi ne shi Ibn Hanafiya ke ce masa da shi yana ganin cewa da kai ya fita, kai ya ke masa kashedi. To maganar da Imamu Husaini ya masa shi za mu karanto. To wannan za mu gano ainihin hadafin Imamu Husaini, me yasa ya fita. Kuma wannan za mu kara gano daurin Imamu Husaini. Daurin Imamu Husaini duka shine ya protect wanga musulunci. Na'am, a wannan ruwaya yana cewa da'a al-Husain alayhi salam bidawat wa bayad wa kataba hadhihi al-wasiyya li akhihi Muhammad. Imam Hussein ya nemo a bashi abin rubutu, sai ya rubuta wannan wasiya zuwa ga ɗan uwansa Muhammad bin Hanafiya kenan. Yace: Bismillahir Rahmanir Rahim, hadha ma awsa bihi al-Husayn bin Ali ibn Abi Talib ila akhihi Muhammad al-ma'ruf bi ibn al-Hanafiya. Yace: Bismillahir Rahmanir Rahim, na fara da sunan Allah. Wannan shine wasalci na ni Imamu Husaini da na rubuta zuwa ga ɗan uwana wanda ake ce masa, wanda aka fi saninsa da yani Ibn Hanafiya. Yake mai annal Husaina yashhadu an la ilaha illallah. Kasancewa na ni Imamu Husaini, yani Imamu Husaini ya yadda da babu wani sarki da abin bautawa na gaskiya face Allah, wahdahu la sharika la. Shi Allah madaukakin sarki shi kadai ake ma bauta, ba bautan wani Allah, bai da shariki a wurin bauta. La sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bawan Allah ne kuma ma'aikin Allah ne. Imamu Husaini ke irin wannan shaida. Yace ja'a bil haqq min indil haqq, ya zo da gaskiya daga wannan gaskiya kuma ya fito da shi ne daga wurin gaskiya. Wa annal jannata wan nar, yani aljanna da wuta, wa annal jannata wan nar haqq. Yace wuta da aljanna da wuta duka gaskiya ne. Wato yayi shaida cewa aljanna da wuta duka gaskiya ne. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, kuma ranan, yani ranan kiyama dole ne ya kai. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, Allah madaukakin sarki ya tayar da wayanda yake suna cikin kabari a ranar tashin alkiyama. Wa anni lam akhruj ashran wala batran wala mafsadan wala zaliman, wa innama kharajtu li talab al-islahi fi ummati jaddi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi. Wai ni fita nan ga da zan yi, ba na fita ne don neman wani shugabanci ko neman wani duniya ba, kuma ba na fita ne don neman banna ba, mafsada ba, a'a, wala zaliman, ko neman zalunci ba, a'a. Wa innama kharajtu, ni innama dai na fita ne kawai li talabil islahi fi ummati jaddi, na fita ne don neman yani a shiryar da wannan al'umma na kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Yani a wannan lokaci da Yazidu ya hau kan kujera na musulunci, shan giya da wasa da sallah da juya fuskan tarihi da juya musulunci ya zama shine abin da Banu Umayya ke yi a wannan lokaci. Shi yasa fitan Imamu Husaini a wannan lokaci shine me? Ya fita ne kawai domin ya dawo da hankulan mutane kan ainihin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kan abin da Banu Umayya ke yi. To kashedin da Imamu Husaini ya yi ma ɗan uwansa kenan. Fita na duka saboda wannan ne kawai, in shiryar da al'umman musulmai, in kawo hankulan su kan musulunci. Banu Umayya sun wargaje musulunci. Ya ci gaba yana cewa fi ummati jaddi rasulillah wa uridu an amura bil ma'ruf, ina son yi oro da nagarta, ayi aiki na gari.
Wa anha anil munkar, in yi hani ga munkar da abin ki, abubuwan da yake ana yi da bai dace da musulunci ba, in tabbatar da cewa wayanga abubuwa bai dace da musulunci ba. Wa asiru bi sirati jaddi wa abi Ali, kuma zan bi kan siran da kakana da babana suke akai, hanyar da babana da kakana suke akai kai nake. Shine ne dole ne ya kamata Imamu Hussein ya fita did Yazidu, opposite Yazidu, ya tabbatar ma al'umma cewa abubuwan da Banu Umayya ke kai ba musulunci ba ne. Saboda akwai wayanda yake ana aifansu suna shigowa cikin musulunci a wannan lokaci, ba su san ainihin musuluncin ba. Kuma duk wanda ya karanta tarihi ya san bannan da Banu Umayya suka yi a cikin musulunci, ya san bannan da Banu Umayya suka yi a cikin musulunci. A sake abubuwa, su sake wannan, su kirkiro abu daban, su kawo wannan abubuwan da ba shi cikin musulunci su suke yi. Cikin Banu Umayya aka samu ga su Walid, a yi sallah asuba raka huɗu, mutane su yi fushi cikin masallaci suna gunguni, ya juyo ya sha giya ya bugu, ya juyo ya ce ko in kara muku ne. To wa'in gane Imamu Husaini yake fita domin ya je ya yaki wayannan abubuwa. To wannan in wani ya ce bai san wane ne Imamu Husaini ba, bai san daurin da Imamu Husaini ya play ba. Wannan yana daga cikin daurin da Imamu Husaini ya play, ya fita don ya sayar da wannan musulunci annu hatari, annu wasu mutane. Kuma ba don Imamu Husaini ya fita ba, da ba zai zo ya kai ar mutanen Madina ma su ma su fita. Wato wakiya da ake ce masa wakiyatul Harra, kowa ya zai karanta da Battle of Harra, ya ga abin da Banu Umayya suka yi bayan an kashe Imamu Husaini. To fitan Imamu Husaini yasa su ma suka ce a ba za su yarda ba, in suka zauna Allah zai ya sauko musu da adari na duwar wasu a kansu, saboda abin da Yazidu ke yi a cikin musulunci. To fitan Imamu Husaini shi ya sayar da wanga musulunci. Na'am. Imamu Husaini bayan soyayyarsa da manzon Allah ke yi masa, kamar yadda mun sha karanto ruwayu na tabbatar da Imamu Husaini manzon Allah na son sa, har ya nuna cewa bai son ya ga kukan Imamu Husaini. Manzon Allah, Imamu Husaini ya yi zama da kakansa, kakansa na son sa. Kai, kakansa in yana sallah Imamu Husaini ya hau kansa, kakansa ba zai tashi ba in yana kan sujjada, bai tashi wa sam. Manzon Allah ba zai tashi ba sai Imamu Husaini ya sauka a kansa. To wanga jin daɗi da Imamu Husaini ya samu tsakanin shi da kakansa, yana cikin shekarunsa wurin shekaru 7 manzon Allah ya bar duniya. Wani irin zafi ya kai ga wanga abu. Imamu Husaini ya ga wanga zafi, musiba, babban musiba a kansa na rabuwansa da Imamu Husaini. Ba da jimawa ba, wasu kwanuka kadan kuma ma'aifiyarsa na Fatima ita ma ta bar duniya. Da za ta bar duniya tana ce ma Imamu Ali ba ta son ta ga, tana yi ma Imamu Ali kacedi, kar ya sa wani ya sa Imamu Husaini kuka, saboda Imamu Husaini yana son ta ƙwarai, sai sa ba ta son Imamu Husaini ya yi kuka, kar ya taba bari Imamu Husaini ya yi kuka. Sai sa Imamu Ali bai yi wasa da shi ba. Imamu Husaini cikin lokaci kadan, kwanaki kadan, ya yi rashin kakansa da ma'aifinsa. Kuma cikin musibu da Imamu Husaini ya shiga. Bayan Imamu Husaini ya girma, Imamu Ali alayhi salam shi ma gabansa, yanda Imamu Husaini ke son babansa, babansa na son sa. Namu dukkan wani yake-yaken da Imamu Ali ya yi, Imamu Husaini na ciki. Kuma duk yaƙin da Imamu Ali ya yi, umarni ne daga manzon Allah. Akwai ruwayoyi ingantattu da manzon Allah ke ce ma Imamu Ali. Imamu Ali ya ce, umirtu an uqatila almarikina wal qasitina. Yakuna ne guda uku. Wan nakisin. An min umarni in yake almarikin da kasitin da annakisin. Shi yasa yaki guda uku Imamu Ali yayi a cikin rayuwarsa. Kuma wayan ga yaki yaki da Imamu Ali yayi duka manzon Allah ne ya masa umarni yayi wannan yaki. Shine mai yaƙin Jamal da yaƙin Siffin da yaƙin Nahrawan, yani yaƙin tsakaninsa da yan Khawarij. Kuma dukkan yake-yaken ga duka Imamu Ali ya fi duk gaba su gaskiya, kamar yadda malaman tarihi duka suka faɗi.
Imamu Ali ya fi su gaskiya saboda su suka biyo shi da yaki, ba shi ya bi su da yaki ba. Kuma ma dalilan da suke saye a kai suka biyo shi da yaƙin ba wani dalili ba ne. Wasu ne suka kashe Usman. To wayanda suka kashe Usman, sai aka zo wai an zo neman jinin Usman wurin Imamu Ali. Kuma al'ali Imamu Ali ya tura Imamu Hassan da Imamu Hussein su je su protect Usman. To yanzu wanda bai ya tura ƴaƴansa su je su protect Usman, shi kuma da zo a ce wai ya zo an zo a fanshe jinin Usman a wurinsa, kaga ba yi gaskiya wurin ba. Shi yasa dukkan malamai sun ba wayancan ɓangare rashin gaskiya. Imamu Ali shi ke da gaskiya a wannan lokaci. Na'am, ana ji na ko?
Duniya na sauraron kan Qibla FM, Sheikh Faruk.
Na'am. Na'am, shi yasa Imamu Ali shi ke da gaskiya akan wannan yaki, yaƙin Jamal da Siffin duka wai an zo fansan jini Usmanu ne. Ummul Mu'minin Nana Aisha ta zo da yaki a kansa, yani Muawiya kuma ya biyo sa da yaki na biyu, shi ma wai ya zo fansan jinin Usmanu ne. Ma ala asafi shadid. Na'am, wannan ya kwanta. Dukkan Imamu Ali yana daga cikin wannan, Imamu Hussein yana cikin wannan yaki, kuma namiji ne cikin yaƙin nan sosai. Duk wanda ya karanta tarihi ya gani Imamu Hassan da Hussein sun play wani role a cikin wayannan yake-yake, ba wasa ba, mazaje ne. Sannan yaƙin da Imamu Ali yayi da yan Khawarij, yan Khawarij da suna tare da Imamu Ali. To wai a shi suka ja jikinsu da Imamu Ali, suka je suna wasu abubuwa dai har ya kai ga yaki tsakanin su da Imamu Ali. Ban son mu shiga cikin wannan bitafsil. To wayannan yake-yake duka Imamu Hussein yana tare da babansa yayi wannan yake-yake. Na'am. To Imamu Hussein yana nan gabansa ne a cikin masallaci aka sare babansa Imamu Ali, har kwanyen babansa na zubewa, wal iyazu billah. Ba easy ba ne. Duk wanda wani babansa ko ma'aifiyarsa ta bar duniya ya san yadda zafin shi yake, balle a ce har gabanka a kashe mahaifinka. To Imamu Hussein ya bi cikin wayanga abubuwa duka. Imamu Hussein ya bi cikin wayanga abubuwa duka. To bayan an kashe Imamu Ali, an da aka sare kan Imamu Ali da kwana 3 ya bar duniya, yayi kowa wasu nufi cewa ɗansa Imamu Hassan shi zai zama khalifansa. Musulmai duka suka yi masa mubaya'a, aka yadda shi ne khalifansa. Bayan wannan, Banu Umayya, Muawiya yanda yake masa ma baban, yani babansu Imamu Ali, sai ya komo da wannan masawa kan Imamu Hassan salamullahi alaihi. Yana masa masa, yana kashe mabiyan Ahlul Bait wayanda yake suna tare da su Imamu Hassan da Imamu Hussein, yana kakkashe su. Aka riƙa kakkashe mutane, ana kashe mutane. To ya kai lokacin yaki, Imamu Hassan ya so da ya fita ya je ya yaki Muawiya, amma bai da mutane, bai da supporters wayanda ke tare da shi. Yani Muawiya ya bi bribe su, shi yasa an so ma a kashe Imamu Hassan, an soke shi da wuka akan kafansa. Shi yasa a wannan lokaci Imamu Hassan ya gano cewa hatta makusantansa ma an bribe su, bai da wayanda za su saya masa. To kuma ya gano cewa Muawiya yana da mai zauna kan kujera ne ya zamo sarki akan musulmai. Kuma khalifanci zabi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Qur'ani ke cewa ja'alnahu a'immatan yahduna bi amrina. Musu Allah muke sanya limamai suna shirya da lamarinmu, lamma sabaru, a yayin da suka yi haƙuri. To imamanci dai Allah madaukakin sarki ke sanyawa, ba mutum zai zo da karfinsa ya hau kan kujera ya ce wai ni ne khalifa manzon Allah ba, ko mutane su je su yi vote su zabi mai shi. A Allah ne madaukakin sarki ke ajiyewa. Kamar yadda wani hadisin manzon Allah cikin Sahih Bukhari, manzon Allah ke cewa a ko dukkan annabawa suna da irin mutane biyu, bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf, menene menene, ma ba'atha Allahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifatin. Allah bai taba aiko da wani manzo ba, ko kuwa bai taba ajiye wani khalifa ba. Sai sa khalifa Allah ke ajiyewa, annabi Allah ke ajiyewa, khalifofin su kuma Allah ke ajiyewa. Ba mutum ne zai zo da karfinsa ya zo ya hau kan kujera ba. Na'am, wannan shine. To bayan aka ce Imamu Hassan ya gano cewa Muawiya na neman ya zo ya hau kan kujeran, sai ya nema ya yi tanazuli.
Yayi tanazuli ya bar masa wannan kujera. Amma ainihin halifanci Imamu Hassan shi halifa ne, bai taba gushewa ba cewa shi ba halifa ba ne, shi halifa manzon Allah ne. Duk da cewa Muawiya ya hau, kuma hawansa ya hau ne kan sarki, wai shi sarkin musulmai ne. Amma ainihin khalifan da manzon Allah da Imamu Ali ya bar su shine Imamu Hassan a wannan zamani. Na'am, ina ji muna fahimta. Shi yasa an ka duba muka koma cikin Kitabul Futuh na Ibn A'tham, juz'i na 4, safha na 347, inda yake cewa wani Muslim ne ke cewa Muawiya da ina ganin cewa yani bayan Imamu Hassan ya sauka kan wannan kujera, ya bar ma Muawiya akan wasu sharatoci kan cewa idan Muawiya ya bar duniya, shi Imamu Hassan ya koma kan kujeran kakansa. Suka yi yarjejeniya tsakanin su, kuma ya ce masa mutanen da kake kakkashewa wayanda ke tare da mu, ka yi alkawari cewa za ka bar kashe su. Ya ce aka nan ne, wai wannan duka ya bari. Amma bayan sun yi sulhun ya kakkashe wasu, wanda wani ya zo ce ba haka bane, za mu tabbatar masa insha Allah. To bayan sun yi sulhun suka sauka, sai wannan Muslim ke gaya ma shi Muawiya cewa da ina gani ka dora ka bar mutane su fara yi ma ɗanka Yazidu mubaya'a tun kana da rai. Yake cewa sai Muawiya ce mata saddaqta ya Muslim, innahu lam yazal ra'yi fi Yazid. Wai maganar ka gaskiya ne ya kai Muslim, wato bai gushe ba ra'ayina kenan akan shi Yazidu. Wa al tastaqimu an-nasu li ghairi Yazid, shin mutane za su sayu daidai kuwa ba tare da Yazidu ba? Laita hafi wulidi, wannan kujera na manzon Allah ba za ta gushe, za ta kasance a cikin ‘ya'yana wa zurriyati da zuriyana ila yawmiddin, har zuwa ranar tashin alkiyama. Wa Allah ta'alu zurriyata Abi Turab ala zurriyati ali Abi Sufyan. Wato wannan kujera dai saura kan familin mu ne, zuriyan yani Abu Sufyan, saboda kar yani zuriyan Abu Turab, idan aka ce Abu Turab shine Imamu Ali, ba kar zuriyan Imamu Ali su taba hawa kan wannan kujera. Sai sa zai soma tun lokacin wannan plot ya fara yanda da yi ya nemi wa mutane su yi ma ɗansa mubaya'a tun yana da rai. Kenan ya khalafa ainihin sharatin da suka yi tsakanin shi da Muawiya kenan, tsakanin Muawiya da Imamu Hassan kenan. To akan haka dole ne in kuma Imamu Hassan na nan, dole ne a kauda Imamu Hassan. Na'am, dole ne a kauda Imamu Hassan. Yasa Imamu Husaini ya ga mutuwar Imamu Hassan, har yanda Imamu Hassan ke amai an jin cikinsa. Wayan ga masahib duka Imamu Husaini ya gansa. Na'am, idan muka koma cikin al-Isti'ab fi Ma'rifat al-Ashab na Ibn Abdul Barri, juz'i na 1, saf'a na 390, me yake cewa? Yace wa qala Qatada wa Abubakar bin Hafs thumma al-Hasan bin Ali sammatu imra'atuhu Ja'da bint al-Ash'ath bin Qais al-Kindi. Wai an sa mai Imamu Hassan poison, guba, poison ya cikin abincin, cikin abin shansa, wanda ta gabatar da wannan abu ita ce matansa Imamu Hassan, matan Imamu Hassan wanda ake ce mata Jada bintul Ash'as bin Qais. Wa qalat ta'ifatun, sai wasu mutane da yawa suna cewa kana zalika bi tadsisi Muawiya, wai wanga abu da annun Muawiya a ciki, Muawiya ne ya bata wannan guban na ta sa masa ilaiha, wa ma batala laha fi zalik, da abu da abin da yake ya bata, wa kana laha dara'ir, wallahu a'lam. Ya ci gaba yana cewa wa qala aidan, ya ci gaba yana cewa dakhala al-Husayn ala al-Hasan, Imam Hussein ya zo wurin Hassan, fa qala ya akhi, ya ce ya kai dan uwana, inni sukitu sammu thalatha, ni an sa min poison, guba cikin abinci na ci, thalatha miraran, so uku a cikin rayuwana, lam uska misli hadhihi al-marra, amma wannan guba da aka sa min na wanga lokaci ya fi wancan gubobin da ake sa min. Yani wanga poison da aka sa min na yanzu ya fi poison da ake sa min tun wancan lokaci. Yace inni la'adau kabadi, wato yana yin kekkece yani antan ciki na. Imamu Hussein ke gaya ma Imamu Hassan ke gaya ma dan uwansa Imamu Hussein. Ka duba yanda soyayyen da ke tsakanin Imamu Hassan da Imamu Husaini. Imamu Hassan na gaya ma dan uwansa, dan uwanka na gaya ma an jin ciki na na sussunkewa saboda poison da aka sami a ciki na. Subhanallah, Imamu Husaini ya ga abubuwa, ya ga masahib, ya ga musibu daban-daban.
Ce inni la'abu kabadi. Faqala al-Hasan, man sakaka ya akhi? Imamu Hassan ya ce, Imamu Hussein ya ce, wa ya sa maka wanga poison ya kai dan uwana? Kala ma su'aluka an hadha? Imamu Hassan ya ce, menene wani tambaya kake yin ga? Aturidu an tuqatilahum, kana neman ka yake su ne? Atiluhum ila Allah, ka bar su da Allah. Falamma mata, a yayin da Imamu Hassan ya bar duniya, warada al-baridu bi mautihi ala al-Muawiya, mai ba da labarai ya kai ma Muawiya labari cewa Imamu Hassan ya bar duniya. Fakala ya ajaba min al-Hasan shariba shurbatan min asalin bima'i Ruma faqada nahba. Yani Imamu Hassan ya ce wayyo kai coka ya kai Hassan, ya sha wani ruwa, wani ruwa na Ruma da wani da asal, yani zuma, she ya bar duniya, she fucinsa ya yanke. Allahu akbar. Wannan a cikin littattafan Ahlus Sunna. Imamu Hussein yani ya ga musibu tun yana yaro, ya rabu da kakansa da ma'aifiyarsa na Fatima, ya kuma rabu da babansa da Imamu Hassan salamullahi alaihi. Imamu Hassan wasu watanni kaɗan kawai da babansa ya bar duniya ya bar masa, yana kan mulki, yani ya zama khalifa manzon Allah. Aka zo aka masa irin wanga kisa na wulakanci, aka zo aka matsa masa ya sauka kan kujera. Bayan wannan kuma aka masa kisan wulakanci. Dukkan Imamu Husaini ya gani, Imamu Husaini ya ga duk wannan kisan da aka yi mai Imamu Husaini ya Imamu Hassan salamullahi alaihi. Sa'annan ainihin musiba al-kubra ya sami Imamu Husaini, shine waqi'a na Karbala, abinda aka yi masa daga Karbala, wanda ba taba yin shi a cikin tarihin musulunci ba, ba taba yin shi a cikin tarihi ba. Mutum ya fita shi da familinsa 72 da wasu sahabbansa kadan, duk gabanin su ne ba su wuce 111 ko nawa aka ce ba. A samu sojoji fiye ga 30,000 su zo su kewaye su a wani bigiri da ake ce ma Karbala, a hana su shan ruwa kwana 3. Ana rana, ranan da ake yi a wannan rana ba wasa ba, kwana 3 ba abinci ba ruwa. Amma irin wanga kashin wulakanci. Imamu Husaini yani an kashe kowa, shine kawai wanda aka kashe ƙarshe. Aka kashe wannan ya je ya ɗauko wanda zai ya bisa ya bisa su, wanda ba zai iya ba ya aje su yayi kuka. Imamu Husaini salamullahi alaihi, jinin manzon Allah, musulmai suka mai ruwan ga kashe musulmai. To wayanda kake gani yanzu a wannan zamani suna cewa Imamu Husaini bayan jikan manzon Allah ne shi ba kowa ba ne nan. Wallahi inda suna wannan zamani da za su share ka cikin wannan kisa, kamar yadda wayannan musulmai na da suka aikata wannan abu. Imamu Husaini ‘ya'yansa duka sun fita, wani ya zo ya sallame shi ya ce da shi ya masa addu'a, ya ce bai son su te, su ce sun te, yara kanana, hatta ‘ya'yan Imamu Hassan salamullahi alaihi duk gaba su sun fita an kakkashe su. Ya sauran Imamu Hassan, Imamu Husaini shi kadai a filin Karbala yana cewa hal min nasirin yansuruna, shin akwai wani mai taimako da zai taimake mu a wannan rana? Aliyu Zainul Abidin yana kwance cikin hema bai da lafiya, in ba haka ba da shi ma an kashe shi, da jinin manzon Allah ya kare. Aliyu Zainul Abidin bai da lafiya, ya ma suma ne a wannan lokaci da ya ji almin nasirin yansuruna, babansa na cewa shin akwai wani mai taimako da zai taimake mu a wannan rana? Yace labbaika ya Husain, labbaika ya Husain. Ya fito Imamu Husaini ya ce a'a, ka zauna, kai ne hujjan Allah a bayana, kai za ka zamo limami a bayana, sai sa ka zauna ka daure. Imamu Husaini ya fita. In ka duba manzon Allah, duk babu wanda ke inkarin cewa manzon Allah ya yi magana game da batun kisan Imamu Husaini kuma ya yi kuka, ba wanda zai ya faɗi wannan. Akwai wani rana ma Imamu Husaini ya zo ya shiga dakinsa, Ummu Salama na saye waje, kuma ya ce musu kar kowa ya shigo, shi kawai yake so a bar shi inside, zai saru da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai sa Ummu Salama na zaune bakin ƙofa, Imamu Husaini ya zo zai rasa ya shiga wurin kakansa. Ummu Salama na tare shi, ke ta ga Imamu Husaini zai kuka, sai ta tuna cewa manzon Allah ya ce Kada wani ya taba sa Imamu Husaini kuka. Sai ta ja jikinta ta bari Imamu Husaini ya wuce. Can sai ta ji kukan manzon Allah yanhab, yani nahiba Rasulillah, yani manzon Allah na kuka da ƙarfi. Sai tana zata cewa ko dai saboda ta bari Imamu Husaini ya shiga ne, shi yasa. Shi ta zo ta ce wa manzon Allah ba ita ba ne, ta ga Imamu Husaini zai yi kuka ne, kuma ya ce musu kada su sa Imamu Husaini kuka. Ya ce mata ba aka ba ne, yanzu nan aka zo aka kawo masa kasan inda za a kashe jikan shinga, ga kasan yayi gashi nan gabansa, yana kuka da ƙarfi. Ya ɗauki wannan kasa ya ba Ummu Salama, ya ce ta ajiye, duk ran da ta ga wannan kasa yayi ja kaman jini, ta tabbata cewa an kashe jikan shinga Imamu Husaini. Wannan ruwaya ingantacce ne, Imamu Ahmad ya fidda shi cikin musnadin. Kai, ruwaya ne ingantacce, babu wanda ke inkarin wannan ruwaya. Ummu Salama da wannan kasan nan da ke ajiye, wannan kasa ta yi ta gano cewa an kashe Imamu Husaini, saboda ta je ta duba kasan, ta ga kasan yayi ja, ta fito cikin Madina tana kuka, tana wayyo, tana kuka, ta ce an kashe jikanta. Yan Madina kowa ya kamo yana kuka, saboda Ummu Salama ba ta wasa da Imamu Husaini salamullahi alaihi. Ce sa ainihin sunna ne, sunnatul fi'liya ne, sunna ne na aikata, yani aikatacce wanda yake manzon Allah ya aikata. Manzon Allah ya yi kuka kan Imamu Husaini. Yasa duk wanda ya kuka kan Imamu Husaini, sunna ne na manzon Allah yake yi, zai samu lada. Imamu Husaini an kashe shi a filin Karbala, aka fidda kansa. To Imamu Husaini akwai wani zobe a hannunsa da Imamu Husaini ke da shi. Wasu yani an zo neman ganima, ai ka san idan aka je yaki, bayan in kuka win yaki, mutane kowa na zuwa da doki ganima na yaki, abin da ya samu daga cikin yaki. Sai suka ga Imamu Husaini ya sa zobe, wani cikin tsananin taurin kan wani ya zo cire zoben, zoben bai fita, sai ya sa wuka ya gunsura yasan Imamu Husaini salamullahi alaihi. Wannan ya ilahi, kisa na wulakancin da aka yi ma Imamu Husaini. Bayan sun kashe Imamu Husaini, suka ajiye shi fili, suka wasa kafafuwan dawakansu, suka zo suka ta bin kan Imamu Husaini, suka ta bin jikin Imamu Husaini. Shi yasa Imamu ka zo baka gane jikin Imamu, saboda sun kakkarya kasussukan jikin Imamu Husaini. Wani irin kiyayya, wani irin kiyayya. Musulmai suka aikata wannan abu da umarnin Yazidu dan Muawiya la'anatullahi alaihi. Amma ma asafi shadid, zaka samu wannan zamani akwai wayanda yake suna ɗauka kai Yazidu, kuma wallahi babu inda tarihi ya taba hakaito wani abin kirki na Yazidu wuri guda, wuri guda. Muna so duk kowane in akwai wanda ya isa ya zo ya kawo mana wuri ɗaya inda tarihi aka taba hakaito cewa Yazidu ya aikata aikin kirki, wuri guda. Babu. Amma ma alasafi shadid, za ka samu waɗanda a wannan zamani sun zo suna barrantar da Yazidu cewa ba shi ma ya aikata wannan abu ba, bai da ma masaniya da wannan. Al'ali da aka kashe Imamu Husaini, an je da kan Imamu Husaini wurin Yazidu. Kai, a cikin baitukan Yazidu, a yayin da ya ji ana zuwa da kan Imamu Husaini daga Sham, bangarori ne, akwai wasu bangarori da ake yi a biyo a shigo daga Sham. Cikin ɓangare guda ana ce masa Jiruni. Malaman sunna suka hakaito wannan wanga abiyat. Yazidu na cewa a lamma badat tilkal humulu wa ashrakat tilkal ru'usu ala ruban Jiruni na'abal gurabu fa qultu kul am la takul faqad iqtadaitu min ar-rasul diyuni. Wannan baiti wasu malamai suka saya ma kan wanga baiti suka ce kafuri ne Yazidu. Wai a yayin da tawaga ta bayyana kansu Imamu Husaini, gashi nan ya bayyana, kowa ya gama da ganin su. A yayin da don an cire, an ciccire kansu Imamu Husaini, aka sa kan itace, kan rumh, rimah, yani mashi, aka daga shi bisa, ana gwada mu, ana yawo da shi garrukan musulmai, ana jin daɗi. Za mu zo mu karanta wani ibara da ke tabbatar da ana jin daɗi, yani an kashe jinin manzon Allah, ana zuwa da shi, musulmai na ta kuwa suna jin daɗi kamar ana idi, ana zuwa da shi wurin Yazidi. Shi yasa da ya gansu, shi ya ji daɗi, ya ce in ce ma an kaka ta yi kuwa ko ka ta yi kuwa. Ya ce faqad iqtadaitu min ar-rasul duyuni, hakika mun ɗau fansa kan abin da manzon Allah yake ya aikata mana.
Wanga daga cikin shahararren baitukan Yazidu ne. Amma za ka samu wasu mutane a wannan zamani, wasu suna barrantar da Yazidu kan wannan abu, wasu ma radiyallahu ta'ala anhu suke ce masa. La ilaha illallah. Wanda malaman sunna sun tsine masa, suka ce Allah ya tsine ma Yazidu. Amma malaman wannan zamani suka zo suka fara kawo wasu shubuhoyi, shubuha wanda malaman da hatta kansu Ibnu Taymiyya ba inda suka taba cewa wai yan Shi'a suka kashe Yazidu, suka kashe Imam Hussein sam. Sai dai wannan zamani aka samu wani malami a menene menene Alhamisi, malamin Saudiya ne ko ina ne, shi ya rubuta wannan littattafai, ya rubuta wannan littafi na shubuhoyi don ya barrantar da Yazidu kan cewa shi ya kashe Imam Hussein. Na'am, duk da cewa akwai wasu malamai kaɗan da suke ma Banu Umayya aiki zamanin da suke ƙoƙarin cewa a Yazidu ai shi bai da ma masaniya da wannan, sojoji shi ne suka je suka aikata wannan abu. Sojoji za su je su aikata irin aiki mai nauyi aka ba tare da umarnin shugabansu ba. Ma'ana asafi shadid. Idan muka koma cikin Maktal na Awarazmi a juz'i na 2 safha na 61, inda yake cewa an Sahal bin Sa'ad qala kharajtu ila al-bayt al-maqdas hatta tawassattu Sham, hatta tawassaltu Sham, fa idza ana madinatun mutarrida mutarridat al-anhar kathira al-ashjar qad allaqu السطور والحجب والديباج وهم فرحون مستبشرون وعندهم نساء يلعب بالدفوف والطفول، فقلت في نفسي لعل لأهل الشام عيدا. Shi wannan Sahal bin Sa'ad ya ce wai ya fito ne, sahabi ne na manzon Allah, wai ya fito zuwa ga Baitul Maqdis, har ya cikin tafiyarsa sai ya zo ya kai ga Sham, wato garin da Yazidu ke mulki kenan. Ya zo kai wurin, yani Madinan wurin itacuka ne, itacukan wurin suna da girma, an jera su ne sosai. Mutanen garin suna faraha, suna cikin farin ciki, suna cikin dimbin farin ciki, har she yaran suna wasanni, yani suna wasa, ana jin daɗi. She ya tama cewa yani mutanen Sham suna celebrate wani idi ne, yani idan la na'rifuhu nahnu. Fara'aitu qauman yatahaddathuna fa qultu ya ahula alakum bisham aidan la na'rifuhu nahnu. Yace she ga wasu mutane suna fira, she ya tambaye su, shin ku yan mutanen Sham kuna celebrate wani idi ne da mu ba mu san shi ba? Qalu ya shaykh naraka gariban, muna gani kai bako ne, ya kai tsoho. Fa qultu ana Sahl bin Sa'ad qad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa hamiltu hadithahu. Ke shi Sahal ya ce musu, ni na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kuma na kiyaye wato hadisansa, ina da hadisansa. Faqalu ya Sahal ma a'jabaka as-sama, la tamtur daman wal arda la takhsif bi ahliha. Qultu walima zaka? Faqala hadha ra'sul Husayn. Sahal ya tambaye su menene wannan, suka ce masa wannan kan Imamu Husaini kenan da aka riƙa shi akan abu ake zuwa da shi. Itrat Rasulillah, yani jinin manzon Allah ne, yuhda min ardil Iraq ila Sham, an fito da shi ne daga kasan Iraq, aka zo da shi, za a zo da shi daga Sham. Wa sayati al'an, yanzu ga za a zo da shi, domin yana ganin su daga can suna zuwa da shi, yake tambayar su menene can ake zuwa da shi. Sai suke ce masa wannan kan Imamul Husaini ne ake zuwa da shi, an fito da shi ne daga Karbala, yani Iraq, da zo da shi daga Sham. Fa min ayyi babin yudkhal? Fa asharu ila babin yuqalu lahu babu sa'a. Sai tambaye su a wani ƙofa za a biyo, za a zo da shi. Sai suka masa ishara da wani ƙofa da ake ce masa ƙofa na sa'at. Fasirtu nahwa al-bab, sai na je zuwa ga wannan ƙofa. Fa bainama ana hunak, sai ina tsaye wurin, iz ja'atir rayat yatlu ba'daha ba'dan, wa idza ana bi farisin bi yadihi rumhun. Wai sai yana tsaye wurin, sai ga wasu sun riko maki a hannayensu.
Munzu'u sanan wa alaihi ra'su man ashba an-nasa wajhan bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi. Suna riƙe da kan Imamu Husaini a cikin wannan ruhun nan, wannan mashin nan, wato kan da ke kan wannan itace kai ne wanda yake ya fi kowa kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wa idan bi niswatin min wara'ihi ala jimalin bi gairin wa. Akwai matattaki a bayan wannan itace, yani an rirrika jinin manzon Allah, an daure su da mata da yara, an daddaure su kyasta baya, yani kamar prisoners, ana musu bulala, ana zuwa da su gaban Yazidu dan Muawiya alfun la'ana alaihi. To wahalan da aka yi ma jinin manzon Allah kenan. Bayan kisan da aka yi ma Imam Husaini, aka bar kansa daga gangan jikinsa daga filin Karbala, daga Iraq, aka ɗauko kansa aka zo da shi Sham, an zo a gwada ma shi Yazidu dan Muawiya kan cewa ga aikin da ka samu mun je mun aikata. Wasu ruwayun ma ya nuna cewa ya ajiye kan, ya doki itace yana buga cikin akoran Imamu Husaini. Wannan shine abubuwan da Imamu Husaini ya bi ciki na wahala. Wasu mun tutuma ne saboda ƙarancin lokaci, an ba mu minti kaɗan, 45 minutes, sai muna ƙoƙari mu sa komai a ciki. Imamu Husaini ya sha wuya sosai a cikin rayuwarsa, bai ga wahala kawai, masahib, musibu da dama ya riƙa gani a cikin rayuwarsa har ƙarshen rayuwarsa. Sai sam Allah ne madaukakin sarki ya ajiye shi saboda ya zama yani shine zabhul akbar, a yanka wanda yake mai girma. Wa fadainahu bi zibhin azim. Limamanmu suka ce wa fadainahu bi zibhin azim. A yayin da aka ajiye Annabi Ibrahim za a yanka shi, ce Allah ya zo ya fanshe shi da rago, sai ce wa fadainahu bi zibhin azim. Yani ainihin zibhin azim na shine Imamul Husaini, yanka mai girma kenan. Saboda Imamul Husaini fitan da yayi ne, ya fita ne saboda ya protect musulunci, aka masa irin wanga yanka. To yanka mai girma kenan. Yazidu dan Muawiya la'anatullahi alaihi, wannan malami a cikin littafinsa Kitabul yani Ustaz Abbas Mahmud Al-Akkad yake cewa wai wannan yake Yazidu wai ar-riwayat lam tujma ala shay'in ka ijma'iha ala idmanihi al-khamr. Wai ruwayu ba su taba haɗuwa akan mutum, a yi ijma'in ruwayu, ruwayu su tabbata akan mutum. To ruwayu ba su taba tabbata akan wani kan cewa mai shi mashayin giya ne kamar Yazidu ba. Wayan ga duka malaman sunna ke tabbatar da ainihin alin Yazidu dan Muawiya. To irin abubuwan da Imamu Hussein ya bi a ciki kenan a takaicin takaitawa, saboda mun takaita shi ne kwanan gaske, saboda in da mu shiga cikin komai bi tafsil a wurin ibadunsa, yadda yake ibadu, a wurin abubuwa da dama, in za mu shiga a wannan lokaci zai ci mana lokaci kwaran gaske. A rayuwar zaman da ya da mahaifiyarsa, zaman da ya da mahaifinsa, zaman da ya yi respecting da ke tsakanin shi da ɗan uwansa Imamu Hassan, in za mu bi akan wannan gaskiya lokaci zai ci muna sosai kwaran gaske. Don wannan ma takaitacce ma da muka takaita shi mun wuce awa ɗaya. Ke sa za mu sai da zancen mu a nan. In akwai wani tambaya ne, insha Allahu za mu wasala akan maganar mu insha Allah. Hayyakumullah.
Mun gode maka Sheikh Faruk wanda ke tare da mu da wannan bayani. Ina ce wow, wannan wato explanation da presentation na wannan mutumin da ake kiran shi Sayyidina Imam Hussein. Sheikh Faruk ya reveal muna so much. Inda gaskiya ya shi da kanshi kafin a zo a mishi abin da aka mishi daga Karbalan nan. Sheikh Faruk wai gaban shi aka cire wannan wuka ka tsare wato wuyan Sayyidina Imam Ali baban shi ya gani. Kuma yadda Sheikh Faruk ka describe abin da aka yi ma Imam Ali, abin ka ce da aka tsara abin wato brains shi ma ya fita cikin kai, sanin yadda aka tsare wato kan Imam Ali Haka magana yake ko ka kara wurin nan ne? Wasu sun ta mamaki fawo su ce sabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan masallaci aka shigo haka aka yi mishi, ko dai wurin nan ka kara wani abu ne, Sheikh Faruk? Taba wurin nan kuma, iya kuri.
Na'am, da yake ba ma maudu'in kenan ba, Allah rana kawo ruwayu da suka yi ishara da wani. Shi Ibn Muljam, Imamu Ali yana yayi sujjada ne, to wurin tashiwan Imamu Ali ya zo ya sare kai Imamu Ali da ƙarfi, kuma wannan takobin da ya sare Imamu Ali, guba, an sa guba, poison a cikin takobin. Shi sa wato ko ta yaya Imamu Ali kai survive. Ya sare kan Imamu Ali har kwanyan kansa na fitowa. Shi sa za ka ga Imamu Ali an kama kan aka daure. Imamu Ali ya zauna, ya bar aka ajiye Ibn Muljam abincin da za a ba Imamu Ali, shi ma Imamu Ali yake a bashi wannan irin abinci. To in Imamu Ali wai in ya bar duniya, shi ma a masa irin wannan kashi daidai, a sare kansa to guda, shi ma ya mutu, saboda annafsu ne bin nafs. To yadda lamarin ya kasance kenan. Na'am, kwanyen Imamu Ali ya fito. Na'am, wannan ba shakka cikin
Subhanallah. Kai, eh, ba daɗi, ba daɗin ji, amma yana da kuma amfani ji. Ka san wani abu na bai da daɗin ji, amma yana da amfani ka ji, domin ka san tarihi, ka sa abin da yake ya faru. Wato kaga gashi nan cikin tarihin da ka barin ga, a ce Saidina Hussein an cire kanshi, aka bar jikin shi na kwance on the field, aka tafi da kai yana kwance wurin nan, aka doki kai nan as a trophy aka kama shi Yazid. Kaga Yazidin da ka faɗi, ka ce cikin ruwayoyin da aka kawo duka ba taba rubuta wani alkhairin da yi ɗaya ba. Wannan maganar na Sheikh Faruk, wani da an ce kamar ya taba ba wani wato kare ruwa, wani ya taba ba wani rago abinci, duka kana gana Yazid bai taba yin wannan alkhairi ko da yawa tatal.
Masha Allah. Eh to, malaman tarihi dai ba su kawo wani abin kirki da yake ya aikata ba. Shi duka ayyukan da yi, shi ya zo ya rusa musulunci ne. Saboda in ka duba bayan an kashe Imamu Husaini daga Karbala, da ya samu labarin mutanen Madina sun yi wushi suna neman su kawo masa hari, me yayi? Ya tura sojoji. Duk wanda ba bai jin Larabci ya je rubuta da Battle of Harra kan Google, ya ga yaƙin da aka yi, me ya gudana. Yani Yazidu ya bari ya tura sojoji daga Madina, an kashe sahabbai da dama, ma'addatan Kur'ani sun fi 700, an rape mata a cikin masallacin manzon Allah, domin wasu matan ma sun gudu sun shiga cikin masallacin manzon Allah, suka ɓoye kusa da kabarin manzon Allah.
Subhanallah.
Ya tura mutane, sojoji suka bi su a ciki, suka rape su wurin cikin masallacin manzon Allah. Su bayan su sa bayan wannan lokaci wayanda aka haife su a matattakin da suka haife su duka ana ce musu auladul harra, ƴaƴan harra, domin ba su da baba, an rape su ne suka aka haife su. To bayan Yazidu ya kakkashe su, ya bar an sojoji sun kakkashe su, an kace-kace da mutanen Madina, kowa an kakkashe su, an kakkama prisoners da da kama. Ya tura sojojin su su je su karya Kaba. Suna cikin kona Kaba ana karyawa, suka samu labari cewa Yazidu ya mutu. Ya ta ya je farauta, ya je bai komo ba. Sun samu labari ya mutu, that's it. To inda ma wannan karya Kaban ya tsaya a wannan wuri, don suna kakkaryawa ma. To su adafin su ne su wargajar da musulunci.
Sai sa da Kaban gada Yazid ya so clear Kaban nan.
A sosai.
Subhanallah.
Sosai. A kankana duk wanda ke so ya karanta Waqi'atul Harra, malaman sunna duka sun kawo su, Zahabi wane ne sun kawo.
Bi ma'ana wanga magana gade inda niyyar shi kenan ba mutumin kirki ba ne kwata kwata. A ba wai inda niyyar shi ma ne batun Kaban nan ba. Fadan da ya je sa aka yi da Imam Hussein kawai ya gwada maka character shi, domin mutumin kirki duka aka ce maka Imam Hussein, sai kai ƙarfi do ka je ka yake shi cikin wannan yaƙin nan, aka cire kanshi aka kawo maka. A wannan kawai ya gwada character wannan mutumin na Yazid ba mutumin kirki ba ne wannan, haka nan ne.
Na'am. Wannan malami ma, Mas'udi ya faɗa cikin Murujin Zahabinsa, Juz'i na 3, safha na 72, yana cewa wali Yazida wa ghairihi akhbarun ajiba. Wai Yazidu da wasunsa suna da wasu labarai masu ban mamaki, wa masaliba kathira, da aibobi masu dimbin yawa, min shurbil khamr, da shan giya, wa qatlu ibn binti rasulillah, da kashe ɗan manzon Allah, wa la'nul wasi, da zagin Imamu Ali.
Imagine.
Yace me? Wa adamul ka'abal musharrafa, da karya kaban da yayi da Kaba, tura runduna da yayi a ji aka karya Kaba. Wannan malamin sunna ke faɗi. Wa sakfu dima, da zub da jina ne, wal fisku wal fujur, kuma Yazidu fasiki ne kuma fajiri ne. Wannan karara ne, malamai sunna duka sun sani. Ya aikata a ji a karya Kaba. Shi yasa ni yana ban mamaki ka samu wani ma yana ce masa radiyallahu anhu. Ma al asafi shadid, me Yazidu ke da shi da zaka ce masa radiyallahu anhu?
Ga wani kira kan line da. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Alaika salam wa rahmatullah. Brother Fuad, sunana Imam Abba daga Qatar.
Welcome, Malam Imam Abba, muna maka fata alkhairi. Sheikh Faruk yana jin kan Qibla FM.
Na'am, to ina wa Sheikh barka da zuwa.
Yana godiya, ina amsawa.
Masha Allah. Wato Brother Fuad, babu ta a duniya babu tarihi
Sheikh Faruk, kana jin shi?
Na'am, muna jin.
Eh, wana jin ka, yi magana.
Na nace wato a duniya babu tarihi mara daɗi, mara daɗin ji irin wannan, mai muni, tarihin Karbala.
Ba kyau, ba kyau. Gaskiya ba kyau.
Abin ba kyau. Okay, to amma Brother Fuad, ni tambaya ta zai Sheikh Faruk guda biyu ce ko uku. Na farko, kamar yadda muka ji a tarihi an ce tsakanin Sayyidi Ali da Nana Aisha sun yaƙi. Shin me ya haɗa wannan yaƙin?
Ya kai da kace shi waye fara yaƙin ko dai me?
Na'am, na ce me ya haɗa wannan faɗan ba?
Me ya haɗa wannan faɗan?
Tunda aka ce an yaƙi tsakanin Sayyidi Ali da Nana Aisha.
Okay.
Na'am. Na'am, tambayar ta ta farko kenan. Sannan kuma ta biyu, Brother Fuad, kana ji na?
Muna ji.
Yawwa, lokacin da aka kashe Sayyidi Hussein zai kai shekara nawa a duniya?
Da aka kai lokacin da ya bar duniya, shekarun shi nawa ne ko dai how long ago?
Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne. Ina nufi shekarar nawa a duniya aka kashe shi.
Okay.
Sannan shi ma Sayyidi Ali, shi ma shekarar nawa a duniya shi ma aka kashe shi? Wannan shine question ina, Brother Fuad. Na gode, Allah mai da Sheikh Faruk gida lafiya.
Mun gode, mun gode maka Malam Abba daga Qatar. Sheikh Faruk, bismillah, muna bayani. Na'am.
Na'am, na farko game da batun da ya hada kisan, yani yaƙin Jamal.
Yeah.
Na'am, yaki tsakaninsa da Nana Aisha.
Me ka faɗin?
To, na farko game da batu cewa wai sun je fansan jinin Usmanu ne. Sun je fansan jinin Usman.
Na'am.
To, wannan fansa na farko, tarihi ne ya tabbatar da cewa Nana Aisha tana da mushkila da Usmanu tun farko, duk wanda ya karanta tarihi ya sani. Shi yasa lokacin da ta zo ta ce ta je neman fansan jinin Usmanu, za ka ga akwai ma wasu sahabbai da suke cewa ai kina daga cikin wayanda suka tunzura mutane zuwa ga har aka kashe Usmanu. Wanda tarihi malamai duka sun rubuto wannan. Ke ne wanda kike cewa uqtulu Na'tala faqad kafara, ku kashe Na'tal, hakika ya kafurta. Na'tal wani mutum ne da yake a Usman yayi kama da shi, shi yake ce ma Na'tal. To shi yasa wannan yaki su sun fita ne wai sun je su yani su fanshe jinin Usman. Nana Aisha da tawaganta su Talha da Zubair su suke ta fura mata wuta a kunninta kan cewa su je wannan yaki. Kuma wannan yaki, gabanin wannan yaki ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya mata kashedi cewa yana tsoro kar ya zama na ita ne wanda za ta fita zuwa ga wannan yaki har karnukan Hauhab su mata kuwa. To shi yasa da ta fita zuwa ga wannan yaki, sun kai wannan gari, karnukan Hauhab suka fara mata kuwa. Sai ta tuna da wannan maganar da manzon Allah ya mata, sai ta yi ƙoƙari, ta yi maza, wato wai ba za ta je wannan yaki ba, za ta koma. Su Talha da Zubair suka tattaro mutane 50, suka zo suka mata rantsuwa cewa wannan wurin ba Hau'ab ba ne. To malamai suka ce wai wannan shine farkon shaidar zur da aka yi a cikin musulunci. Suka mata kariya cewa ba Hau'ab ba ne. Shi yasa ba maganar da manzon Allah ya yi nan ke gaba. Har aka je aka yi wannan yaki, aka kashe sahabbai da yawa, sahabbai dubbai aka kashe su.
Kuma duk malaman sunna sun tabbatar cewa ita ne bata da gaskiya, Imamu Ali ke da gaskiya a cikin wannan yaki, saboda ta san cewa ba Imamu Ali ya kashe Imam Usmanu ba. To me yasa za ta je neman jinin Usmanu a wurin shi? Na'am, wannan shine. Sannan Imamu Usaini shekarunsa a 54 yayi a doron kasa, Imamu Ali kuma shekarunsa 61. Na'am, wannan shine.
Brilliant. Eh, brilliant. Kaga wato tarihin nan dai yadda ka karanta yaƙin sai da wato Aisha da kuma Imamu Ali, kaga tarihin nan, kai, wannan kuma ba daɗi. Sheikh Faruk, ba daɗi. Kaga in aka ce ba daɗi, amma yana da muhimmancin a saurari tarihi nan fa a gane. Domin komin dacin tarihi an rawaito ne, an rubuta domin mu ji mu gane. A ce maka matan manzan Allah da kanin manzan Allah sun je yaki, ba daɗi. Ka gani, kuma in ka duba kuma Saidina wato Ali, yanda ya handle situation nan, ina ce ya show mata great respect, domin according to sources nan ya ba da order kamar kare wani ya harmunta.
Sosai. Sosai.
Strict order. Sannan kuma ya ba da kuma security da yake za su escort ta su kai ta gidanta.
Sosai.
Ba da wani rigima ba. Wurin kaga wurin nan ya gwada maka da irin respecting da Saidina Ali yake da shi to mutane. Domin ba ka ba ce zamani kana yaki da wani me shi sun zo da niyyar nan su zo su yi rugurugu da kai, kai kuma ka ce, "Hey, wani ko ganta." Kaga kamar zamanin ga ba yi haka na fau.
A, ba yi haka.
Sam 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 sam. Za a ce in kuka shiga wurin da ga first target, wa'annan za a ce ku je ku target, amma shi kuma shi ba da order kada wani ya kuskura
Haka nan ne.
ya hamunta. Wurin nan kawai ya gwada maka kamar Saidina Ali bai te fadan nan da wani mungun niyya ba, ya nuna maka. Ka gani, ita kuma daga baya tarihi ya nuna kuma kamar ta yi nadama wannan yaƙin nan. Ka gani? Ta yi nadama in ce sa wannan wurin nan dai it's clear. Amma muka koma kan Saidina wato Hussein, abin da aka mishi bayan an ajiye shi wannan filin nan, Sheikh Faruk, jikin shi nan, gangan jikin da suka bar shi wurin da suka doke nan, sun koma sun je sun doki jikin shi na ko an bar shi wurin nan ba sai da aka yi da shi kuma ba?
Na'am. Na'am, tarihi ya nuna cewa a yayin da Imamu Hussein ya kai filin Karbala, ya ga wasu kabilu da yake sun zo su duba, saboda sun ga sojoji da yawa an kewaye wasu mutane. Shi yasa wayannan kabilu na su sun zo irin an zo a duba fada ne, suna sai suna duba. Imamu Hussein ya juya yake musu, "Ya ku wayan ga kabilu, ina roƙon ku, kwana kaɗan za a kashe ni a wannan wuri. Ina roƙon ku, mazaje a cikin ku, ku yi ƙoƙari ku binne ni, saboda ka ku ƙyale ni a waje tilara haka." She ga mazajen sun kau da ido kamar ba za su yi wannan abu ba. Ya duba matattakin su ya ce, "To in mazajen ku ba za su yi ba, ku yi ƙoƙari ku yi ankuri ku min wannan abu, ku yi ƙoƙari ku bisa ni." Ya ga matan kuma tunda mazajen su ba su yi magana ba, suka cire ido. Ya dubi yaran su ya ce musu, "Yara, in kuka tashi a cikin wasannin ku yi ƙoƙari ko da kasa ne za ku ta bugawa da kafafuwanku har su rufe mu. Ina roƙon ku ku min haka ne." Sai ga kaman ba zai samu wannan abu ba. Sai sa Imamu Husaini yana kwance a filin Karbala kwanaki da dama, har Aliyu Zainul Abidin bayan sun je sun yi ma Yazidu hutubobi, shi da Zainabul Kubra suka mai hutuba, har Yazidu ya tashi kan kujerarsa ya confuse. Sannan ya ɗauki kan Imamu Husaini ya ba su, ya sallame su, ya bar aka sake su, saboda hutubobin da suka masa ya rasa kan abin da yake. To wannan ne Aliyu Zainul Abidin ya komo ar Karbala, ya zo bisa mahaifinsa a filin Karbala da kan mahaifin, ya zo ya hada da gangan jikin ya bisa daga filin Karbala. Amma ya ci wasu kwanaki sannan aka yi wannan abu, insha Allah.
Wow. Ina ce da dama mutane kun ga yadda aka yi, domin wannan ɓangare wannan tarihi da yawan mutane ba su wannan tambaya da aka bar badin shi. Da mun samu bayani, mun samu bayani. Sheikh Faruk, yanzu shin wannan kukan da wasu mutane kuke yin kowane shekara, musamman kuna nuna ɓacin rai, kuna yin shi kullum, amma ya kai ranan nan Sai ku yi baki-baki, kuna nuna bacin rai, kuna da wato tafiya ka hanya, kuna ta magana Imam Hussein. Wannan abin na wasu suka ce wai ba addini ba no, ba lada ciki. Shin wanda ya je yana yi wannan abin nan ibada ne? Wasu suka ce ba ibada ba ne, ba lada. In akwai lada ne, gaya muna cikin wani mintuna kadan, specifically wani lada ke ciki.
Na'am, na farko dai bakin ciki game da Imamu Husaini, babu shakka akwai lada, saboda manzon Allah ya fara yi, sunna ne na manzon Allah. Na farko kenan. Shi yasa abin da kuma in ka ce wai wani ya sa bakakin kaya yana kuka yana menene, to tun in dai babu wani abu, shari'a bai hana wani abu ba, duk abin da shari'a bai hana ba ya zama mubahun ne. Abin da shari'a bai hana ba, kai baka da anya kai ka zo ka ce wai wannan abu haramu ne ko ba ka, a in dai ba wani aya ko hadisi da ya haramta wannan abu, baka da anya, halali ne za ka yi kai. Sai dai akwai wani hujja. A addini ana yin shi ne da hujja. Aha, sai ba kai ka zo kurun ka zo ka ce haramu. In ka ce haramu ne, menene dalilin ka? Dalili na shine kaza da kaza da kaza da kaza. Na'am. Sannan abu na biyu, akwai musulunci ya zo ya yi wasu al'adun da bai dace da musulunci ba, shi musulunci ya haramta, amma wanda musulunci bai haramta ba za a iya yi shi. Shi yasa wasu al'adun su shine mai su in za su yi bakin ciki suna kuka ne sosai, su fito su sa bakin kaya, suna tabbatar da bakin ciki su. Ba inda musulunci kuma ya haramta wannan. In akwai shi ka zo ka tabbatar ga inda musulunci ya haramta. Sannan kuma tattaken da ake yi, su Aliyu Zainul Abidin, bayan an kashe babansa kwana na 40, Aliyu Zainul Abidin ya yi tafiya daga Najaf har zuwa Karbala ba tare da ya sa ma takalmi ba, yana kuka yana bakin ciki zai je ziyarar mahaifinsa. Sai sa abin da kake gani ana yi, jinin manzon Allah su suka fara, sun nuna bindin bakin ciki ga mutuwan babansu, kakansu Imamul Husaini salamullahi alaihi. Kakansu kuma manzon Allah shine wanda yake nuna musu wannan, shi ya soma kukan. Shi yasa wannan sunna ne na manzon Allah na nuna bakin ciki ga kisan Imamul Husaini. Manzon Allah ya yi shi tun ba ma tun lokacin ma bai wakiyan bai gudana ba, ya yi kuka for 51 days, 51 years, sannan wannan abu ya gudana. Wannan shine. Na'am.
Akwai wani tambaya da kuma da zan yi, sannan Sheikh Faruk ya summarize mu da wannan presentation musallaba. Sheikh Faruk, shine wato ko da yake ba topic nan ba ne, Sayyida Aisha ta tafi yaki against Saidina Imam Ali domin wai kashin da aka yi ma wato Saidina Osman. Da ta je wannan yaki, mun samu result da an ji tarihi ya nuna. To ana nan kuma an zo an kashe Imam Ali. Da aka kashe Imam Ali nan, menene response Sayyida Aisha? Da yake ka gani yadda muka gan response ta na wato da aka kashe Saidina Osman nan, da aka kashe Saidina Ali, menene response Sayyida Aisha? Domin tana da rai wannan lokacin nan. Ba mu ji wannan tarihi ba, ka ba mu kadan sannan mu sallama.
Na'am, na farko dai, Ummul Mu'minina Aisha, ita ba ta ma kiran sunan Imamu Ali, saboda ita da shi suna da akwai mushkila da take da shi tsakaninta da Imamu Ali. Ba ta ma kiran sunansa, wanda tarihi kowa ya sani, kowa ba wanda bai halafa ma wannan. Wanda ya ce ba haka ba ne, kuma mu tattauna mu kawo dalilai a gane. Kuma ma ba malaman sunna ma sun tabbatar da ta samu labarin an kashe Imamu Ali, wai sujjada ta yi na godiyan Allah. Haka suka faɗi a cikin littattafansu.
Sayyida Aisha ta yi godiya, ta yi murna da ta ji an kashe Sayyidina
Na'am, haka suka kawo a cikin littafin su cewa ta yi sujjada ma ne. A fahimta ko? Shi yasa ita da shi dai ba wani, ita ba ta ma kiran sunan shi da alkhairi. Haka suka kawo a cikin littafin, ruwaya ingantacce, kaman ba ita da shi ba wani daɗi a tsakanin su, ita ba ta yani ba wani abin nan a tsakanin su, insha Allah. Ba na son ma da amma wani ya ce ba haka ba ne, insha Allah za mu buɗe kofan wannan kuma insha Allah.
A za mu zo mu ji tarihin nan da kyau, domin ni wannan bayanin ga ban taba ma ji ba. Ban taba ji ba, kamar da ta ji an kashe Saidina a Ali, wai ta yi sujjada ne tana murna, wai na nan an rawaito kuma sahiyan magana ne. Subhanallah, Sheikh Faruk, ga wani final call mu nan da za mu doki, mu bashi minti ɗaya nan ya so mu sallama. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Sheikh Fuad. Kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu, fata alkhairi zuwa ga kai da iyalinka. Kana live on Cable FM, Sheikh Faruk kuma yana sauraron ka.
Masha Allah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Sheikh Faruk kuma na mikar da gaisuwa da jinjina zuwa gare shi. Ubangiji Allah ya kiyaye mana shi. Ubangiji Allah ya kara hasken ilimi.
Amin ya rab.
Mun gode da wannan tarihi da yake ya bamu. Tarihi ne waƙi'a ne wanda yake ya wakana duk duniya, duk malaman duniya sun santa. Bil'asaf, abu ne da yake mutum in shi yana taba cikin kashin zuciyanka. In dai kai musulmi ne na ƙwarai. A ce jinin manzon Allah wanda ya tattara su ya gwada wa duniya matsayinsu da makaminsu duniya da lahira, a ce bayan manzon Allah wannan amana za a ci mai? Ai, ka san wanga waton waƙi'a shi dai a bar ma Allah kurum, shi ne wanda zai yi hukunci. Don ya fi ƙarfin hankali. Wato lokacin da Sheikh Faruk ke ba da wanga tarihi, Sheikh Fuad, ina jin zuciyana na bugawa ne kamar yadda ka san ana zuye ruwa yana zuba kasa cikin kwarya.
Ba wasa ba ne.
Abin na da mamaki.
Ba wasa ba ne.
Yana da bacin rai.
Sosai.
Yana da tsananin musiba. A ce jinin manzan Allah wanda yake kai da ke kiran kanka musulmi, halifan manzon Allah a wannan zamani, ka iya ka aikata wanga aiki. Me za ka faɗi da manzan Allah da kake wai kai ne halifan shi yanzu? Wani ne wanda ya dibiya ka kan halifantakan shi? Akwai magana kiyama, Sheikh Fuad.
Sosai.
Akwai magana. Shi yasa Sheikh Faruk, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wa iyyakum.
Kuma Allah gaskiya tsakaninmu.
Amin.
A yi ta aiki da gaskiya da'iman abada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, mun gode maka dan wa Shehu daga Spain. Wow. Eh, maganan dai ba abin da za ka da Sheikh Faruk sha doki wani mintuna kusan 5 a samar mu da wannan presentation. Cikin ikon Allah mun dawo mu ci gaba da tattaunawa batun wato wannan Saida Aisha kace ta yi sujada ne da ta jin labarin an kashe Saidina Ali, wai ta yi sujada ne tana godiya, tana gode ma Allah, tana murna. Ban taba jin wannan maganan gaba, abin ya bani mamaki kaman wai kuma haka ka yana na rubuce. Mun zo mu duba maganan da muna so mu gane tarihi. Sheikh Faruk, bismillah, karkare muna da summary now.
Na'am, masha Allah. To, na farko dai mun yi ƙoƙari mun kawo wane ne Imam Hussein salamullahi alaihi, muka kakkawo ayoyi da suka madda hashi kan wasu ayyuka da yake sun aikata a cikin Qur'ani, muka kawo hadisai da ke tabbatar da makam ɗin Imam Hussein a wannan duniya da lahira. Sannan muka kawo tarihi abubuwa masahi da Imam Hussein salamullahi alaihi ya bi a cikin mutuwan Kakansa, mutuwan mahaifiyarsa, mutuwan mahaifinsa, mutuwan ɗan uwansa, duk wanda masahib Imam Hussein ya gansu. Sannan musiba al-kubra wanda yake ya wakana daga Karbala, ya gan wannan duka. Imam Hussein salamullahi alaihi lokacin da a filin Karbala ya san mutanen da ba mutanen kirki ba ne, ba za su, ya san koyaya sun yi ƙoƙari saboda su fidda kayan jikinsa su bar shi silara. Shi sa Imam Hussein ya yi shiri sosai yadda zai protect dignity shi. Amma duk da aka mutanen da ba su ci shi da suka yi abin da suka ga dama akan jikan manzon Allah, suka masa irin kisa na wulakanci wanda a fuskan tarihi ba taba ganin shi ba. Babu wani annabi cikin annabawan Allah da mutanensa, mutanen wannan annabi suka kashe ɗan wannan annabi ko jikan wannan annabi, shi al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Har ila kiyam, har ila yawmina haza, zaka samu waɗanda ke maddaha suke yabon shi wanda ya aikata wannan abu, har radiyallahu ta'ala anhu suke ce masa. An samu ma wani cikin sahabban Imamu Husaini, dan Shi'a ne, yana daga cikin sahabban Imamu Ali. Yani lokacin yaƙin Karbala, to gwamnan Yazid ya bar an kulle shi a cikin sarka. Shi yasa lokacin da bayan an kashe Imamu Husaini, daga baya da aka kashe shi, shi bi mutane wayanda suka aikata wannan abu, yana bin su ɗaya bayan ɗaya yana kashe su. To Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa wannan revenge da ya zo ya aikata, laifin ya fi laifin wayanda suka kashe Imamu Husaini. In ji Ibn Taymiyyah, wai revenge da shi wannan bawan Allah ya zo yake yi, yake bin su ɗaya bayan ɗaya, kamin ya ce dai kai kan Yazidu, shi ya riga ya mutu, shi yasa bai samu ya kashe Yazidu ba. Amma su a Ubaidullahi bin Ziyad, su Shimar bin Jawshan, duka ya kakkashe su. Shi yasa kake gani cewa su Ibn Taymiyyah su suka fara ɗaukaka su Yazidu, yana cewa kashe shi wannan revenge da wannan bawan Allah ya yi, wayanda suka kashe Imam Hussein, shi laifin wannan mutumin da ya zo revenge ya fi laifin wayanda suka kashe Imam Hussein. Subhanallah, ana samun irin wayan ganga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To Ibn Ziyad yana cewa amma qatali al-Husayn ashara ilayya Yazid imma qatluhu aw qatli fa akhtartu qatlahu. Wai amma kisan da na yi mai Imam Husaini ishara ne da Yazid ya min, imma in kashe shi ko shi ya kashe ni, fa akhtartu qatlahu, shi na zaɓi in kashe Imam Husaini. Wato Yazid ne masa ishara cewa ya kashe Imam Husaini ko shi ya kashe shi, wato shi ya zaɓe ya kashe Imam Husaini. To bari mu cika da wannan ruwaya da Imamu Ar-Rida ya kawo a cikin littattafanmu, yana ce ma wani sahabinsa, yabna Shabibin, in kunta bakiyan li shay'in fabki lil Husayn. Ya kai yabna Shabib, idan kana kuka kan wani abu, ka tuna da wani abu kana kuka a kai, ka tuna da Imamu Husaini ka masa kuka. Husain ibn Ali alayhi salam, fa innahu zubiha kama yuzbahu al-kabshu. Wai Imamu Husaini an yanka shi ne kamar yadda ake yanka rago. Shi sa in kana ima wani abu kuka, ka tuna da Imamu Husaini ka masa kuka, in ji Imamu Rida. Shi sa akan wannan muke cika wannan zaman da muka yi. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, ya daidaita mana shi. Inda muka yi shi daidai kuma Allah ya duki biya bukatun mu baki ɗaya insha Allah. Salamun alaikum.
Wa alaikum salam, Sheikh Faruk, mun gode maka ƙwarai da wannan wonderful presentation da ya zo ya deliver muna. Ina ce muna mishi godiya, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya yi maganganu da dama, ya kawo zancen tarihi da yawa wanda ka saulara. Akwai wanda yake za su ce haka nan ne sun fahimce shi, wasu kuma sun ce a kaza kaza ne. Qibla FM muna nan a ƙofa kuma na buɗe. In kana da wani take, ka reach out. Sheikh Faruk kuma yana na available, ya hold discussion a fahimtar da juna. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com.
Ku access resources mu, akwai kuma nambobi mu da ake daka reach out to Qibla FM. Until the next presentation, and I hope dukan ku have a good night. Ina ce muku salam.